Lawan ɗin nan, abin da ake jingina mar ya kore abu, mummunan abu daga manzo sallama, amma an zo ana so ƙarfi da sai an ce wai ya ce, kuma a bar shi ba, kuma bayan haka kuma a ce wai a kawo littafi, wai sai ya nuna inda aka faɗa. Yanzu dan Allah akwai adalci? Duk maganar da zan yi yanzu a matsayin wa'azi, sai ka zo ka ce zanar ma ita a littafi. Hankalin da Allah ba mu da ilimi ba dan mu ƙara na abin da muke da shi na ilimi ba ne da hankali mu fahimtar da mutane. Kuma idan ka zo kana magana ya ambaci dabba, wai ya ambaci maza sallama, ya ambaci dabba. Wannan fa maganar yan ɗariƙa sun rufa kansu asiri. Na rantse ma da Allah, idan za a binciko ta su sai an hana su bacci a kanta. Akwai littafin Sheikh Ibrahim Inyas, Fi Riyadul Qur'an. A cikin littafin yake cewa, ka ji maganar nan da kyau: fa iblis laysa lahu min al-amri shay, kan nabi laysa lahu min al-amri shay. Yace iblisu bai mallaki komai ba na shirya ko bata. Yace kan nabi, kamar annabi ma bai mallaki komai ba na shirya ko bata. Ka ji wannan magana, ka ji hatsarinta. Kafin ɗin na tashbihi ne. Su suna cewa wai me yasa mallawan da ya ambaci annabi sallallahu kuma ya ambaci dabba? Yanzu wannan magana magana ilimi ce? Ya ce fa wannan abun da ake jingina maza sallama ba karama ba ce, ba abun nan ba mu'jiza ba ce. Ya ce kai, ai ba zai zama mu'jiza ba, har na ma ana samun su da shi, dabba ma ana samun ta da shi. Wai sai aka ce an yi sai ambaci annabi ko kuma ya ambaci dabba. To nan shi Sheikh Ibrahim ya ambaci Iblis, ya ambaci annabi, har ma ya ce ma abin da ya kore wa Iblisan, ya ce kamar annabi ma ya kore ma. Sai ka ce mu cire son zuciya. Na san maganar ba ta mutane da yawa daɗi ba, amma magana ta Allah, Fi Riyadu Tafsir, ba ni na faɗa ba, littafin Inyasu ne, a je a duba a gani, babu a ciki. Saboda haka mu dinga yau kan mu adalci.